Jama'a masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, mu ne muku barka da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai taken filin Afirka mu farka. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, hakika mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau dai muna 10 ga watan Sha'aban, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Fabrairu shekara ta 2025. To jama'a, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi, muna kawo muku shiri na musamman tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES da kuma ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. To a yau dai a ƙoƙarin Alhaji Bubakar na ganin Afirka sun farka, filin Afirka mu farka ya mai da hankali ne akan al'amura kamar haka. Da fari dai akwai batun komawar wasu daga cikin ƙasashen AES cikin ECOWAS, wanda ministan harkokin wajen ƙasar Mali ya fito ya musanta wannan rahoto. Haka zalika akwai batun wani kwamiti da aka samar na shirye-shirye domin gudanar da wani gagarumin taron ƙasa wanda za a gudanar a jamhuriyar Nijar. Sai kuma batun dakatar da ƙungiyar agaji ta USAID daga ƙasashen duniya wanda Donald Trump ya yi, ciki har da jamhuriyar Nijar. Alhaji Bubakar ya magantu tare da yi mana fashin baki irin na siyasa ta AES, Nijar, Mali, Burkina a daidai wannan lokaci a cikin filin namu na Afirka mu farka. Haka zalika ya gangara siyasar duniya, inda ya batu akan ƙalubalen mulkin Donald Trump ga duniya, wanda ta kai a yanzu haka Amerika na shirin mallakar Gaza domin mai da ita babban birnin shaƙatawa, domin Trump ya ce zai mai da mutanen Gaza ƙasar Egypt da kuma Jordan. Akwai batun yaƙin Rusiya da Ukraine, sai batun wani sabon virus da ya bullo a Gabas ta Tsakiya wanda zai iya mamaye duniya. Turƙashi masu sauraro, waɗannan da ma wasu muhimman batutuwa da za ku saurara a cikin filin namu na yau, duk dai a ƙoƙarin ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Alhaji Bubakar Musa Garba na ganin al'ummar Afirka mun farka. To Allah ya sa za mu farka ɗin tare da mu da shugabanninmu. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin sauraron cikakken shirin. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi, ya kuma kare mu da karewarsa a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutowa mu kawo fashin baki na siyasa a game da abin da yake faruwa a gida ko a waje. To insha Allahu yau za mu yi fashin baki ne a game da abin da ya shahi siyasa ta gida kuma da ta ƙetare. To yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 10 na wata na Sha'aban, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shine daidai da 9 na wata na Fabrairu 2024. Kenan hilin Afirka mu farka hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje, kamar yadda kowane sati muke kawo muku shi wannan hili na Afirka mu farka. Malam Kabiru, barka da gabatarwa, da fatan ka tashi lahiya da kai da Malam Habibu Isaka. Sannan ku da ƙoƙari a game da wannan jihadi kuma da kuke na yaɗa wannan manufa ta wayar da kan 'yan Afirka, saboda a yanzu yaƙi ne muke na labarai. Kamar yadda kuka sani, a shekaran jiya na yi tsokaci a game da wannan labari da 'yan sai yawo suka wallafa a.
Bisa kan wannan DW ce ina gani, mai magana da yawun Bola Ahmed Tinubu ya fito ke nuna cewa daga cikin ƙasashen AES akwai wata ƙasa ko waɗansu ƙasa guda biyu da suke nema su koma CEDEAO, suna maganganu na ƙasa da su da su. Ta wannan shi dai kamar yadda a lokacin da wannan bayani ya fito na yi tsokaci na ce abin da mamaki, musamman ƙasar Nijar dai, na ce kun ga yadda aka ma ita dai wannan CEDEAO kin. Kun ga yadda har likita na CEDEAO ya zo aka danna ma CEDEAO allura ta mutuwa, aka tabbatar da ta mutu, aka zo aka yi autopsy, shi doktorkin ya kara kunnen shi ya tabbatar da babu respiration, babu lumhashi, lumhashi ya ɗauke, ya ce ta ƙare, CEDEAO ta mutu, shikenan. To kun ga ba a jima ba da aka yi zaman makoki na jana'iza ta ita CEDEAO, aka je aka binne ta. To ko yanzu ko cikon kwana 40 ba a yi ba na CEDEAO, ba ta ma cika ba, ina gani sati 2 hakan ga CEDEAO kin da aka kashe ta. To kuma shikenan da ta mutu kawai shikenan a ce ta taso a ce an koma cikin ta. Abin zai bada mamaki. To wayannan ƙasashe sun fito sun karyata. Su 'yan ƙasashen AES sun ce wannan zance da shi mai magana da yawun Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙarya yake yi, babu zancen wata ƙasa daga cikin ƙasashen AES da za ta koma CEDEAO. Wannan bayani an wallafa shi a RTN. Kuma wanda yake minista ne na harkokin waje na Mali, shi ma ya yi bayani, ya ce shi yake magana da yawu na su waɗannan ƙasashe guda uku, ya ce babu zancen komawa ita CEDEAO. Kuma kamar yadda shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya faɗa, ya ce wannan tahiya da muka yi muka huta muka bar CEDEAO sai irreversible, ba za a dawo baya ba, babu zancen a mai da hannun agogo baya. To kamar yadda na ce, na yi tsokaci ni a game da Niger, abin da na sani na Niger, ko ba haka ba, ni ba Afirka ba nake, ni America nake. Kuma na ce kenan sauran siyasa na sauran ƙasashe ni ba shiga ba nake yi. Ƙasashe ne wanda muna cikin alaƙa lalle ta AES, amma fashin baki na da nake abin da ya shahi Niger nake yi. Kenan ni na tabbatar da cewa ba yanda za a yi ita dai Niger dai ta koma CEDEAO. Wannan shine ni abin da na faɗa a cikin fashin baki na da na yi. To shi wannan fagagi mu huce shi, tunda su da sun huto yan AES kin sun ce ƙarya ce shi mai magana da yawun Bola Ahmed Tinubu ya yi na cewa ai suna tantamna da su. Sun yi magana sun ce eh, akwai magana dai da za a yi na yanda za a yi rabuwar ta kasance, tunda an rabu da mace da namiji ma ai ana zuwa a dan samu dai a ce to garderie na amfan ko kakane ko yaya dai za a yi shige da huta, ko lokacin da zan zo in ga ɗana ko lokacin da zan yi kaza. To su na shige da huce ne maganar da ake yin ma kenan. Ya za a yi yanzu alaka wadda aka sani ta shiga da huce na waɗannan ƙasashe guda biyu kenan za su je su tantamna. Tunda mun gani da a lokacin da suka cika shekarar guda ma kowace ƙasa an cicciro dirafokinta an lullumke, an ba kowace ƙasa dirafokinta, an ba kowace ƙasa tutarta. Kenan tunda in kuka tahi ƙungiyar tasu wanda suka sani can Abuja, ƙungiyar ta CEDEAO, kowace ƙasa akwai dirafokinta, shine tutarta. Duka waɗannan ƙasashe 15 ne to da suke yanzu sun koma nawa ne? Tunda uku sun huta yanzu suka kasance 12 ne ko nawa ne suka yi saura. To can dai kai yanzu wannan sai yan nan ne vennaman ni a gare ni CEDEAO wannan mun riga mun gama da wani zancen harkar CEDEAO. Wannan kungiyoyi na wani CEDEAO, wani gashi da suna Union African da sauransu, wannan duk ba na yan Afirka ba ne. Wannan ba yau ba nake fashin bakin wannan a wannan hili na Afirka mu farka. Akwai maganganu da dama masu muhimmanci wanda ya kamata mu yi, tunda dai su dai sun huto sun tabbatar da cewa wannan ƙarya ce shi mai magana da yawun Bola Ahmed Tinubu yayi. Don haka mu huce wannan fagagi. Na yi magana cewa shi Bola Ahmed Tinubu ran Laraba ya bar Abuja, ya ɗauki jirgin shi kama hanya ta yi horon shi. Daga horon shi kuma Bola Ahmed Tinubu ina zai huce? Zai tafi Ethiopia. Daga Ethiopia a can ne Addis Ababa za a je a yi wani taro na 'yan ƙungiyar Afirka, wata takwara ta CEDEAO, waɗanda duka ba su da amfani, ba su da amfani ko guda. Duk wani tashin hankali da ake na Afirka ba za ka gansu ba a ciki na kawo kwanciyar hankali. Yanzu ga tashin hankali da ake Congo baya ba ake ƙungiyar taron Afirka ba abin da ta tsinana.
Wannan Sahel, ana ta kashe mutane a Sahel, ba abin da suka tsinana. Ga yaƙe-yaƙe ana yi, sai Turawa kawai su ne za su zo su yi kaka gida. Mu baƙaƙe a komai mu ne baya. Wannan ƙungiya ta Union Africaine da ita da CEDEAO da wani CEMAC da wani SADC da wani wane ne, duk ba su da amfani, saboda ba abin da suke tsinana ma 'yan Afirka. CEDEAO a tsawon shekara 50 da ta yi na girka ta, an gina ta ne a Mayu 1975 da aka yi ta. Ba wani hanya da suka yi highway, kamar ka ce wani autoroute ko wani hanyar dogo 'yan Najeriya suke cewa shine railway, shine chemin de fer, rien. Shi kuma da aka ce an yi ta ne don ta sauƙaƙa zirga-zirga ta waɗannan 'yan ƙasashe, ta yi connecting kin waɗannan ƙasashe na ƙungiyar, ta haɓaka tattalin arziki. A yi raskwana a shekara 50 mi suka yi? Sai Turawa da suka zo suka amshe ta a lokacin da demokradiyya ta zo. Tun daga shi ta fita daga hannun 'yan Afirka. Wannan fashin baki ne na yi shi kuma ina ƙara maimaita shi saboda 'yan Afirka mu farka. Wa'annan duk wanda aka sa ƙungiyoyin wa'annan wani sandika ne na shugabanni na ƙasa waɗanda suke karnan farauta ne na Turawa, ba su da wani amfani ga 'yan Afirka. Yanzu wannan guje-guje da Tinubu yake zuwa, iya horon shi yau, gobe iya horon shi, jibi iya horon shi, gata iya horon shi, ba wani abu ba ne. Macron duk hanyar da zai yi ya gani ya ka matsala a cikin waɗannan ƙasashe na AES shine Macron yake yi. Wannan fashin baki ba yau ba, wannan magana ta Macron da Tinubu ba yau ba na yi ta a cikin wannan kafa. To Tinubu iya can horon shi, kuma wannan tahiyar dai ba wani abu ba ne. Macron zai tambaye shi, ina wannan ajiyar tawa, yaya kuke ciki da su, sun huta, to yanzu miye mataki na gaba? We give them 6 months, mun ba su wata 6. Wannan wata 6n a cikin shi ne za a nemi a gani kuma an yi wata manakasa. Duk da sun hutan sun ce a su ba su yarda ba, an ba su wata 6, har yanzu suna nan cikin nazari. Shekara gudan sun yi ne su gani daga cikin ƙasashen nan su tarwatsa su, ba su samu ba. Wata 6n ma yanzu suna bayan su. Wannan kuma tahiyar da Tinubu ya iya cikin ajanda su na wannan ƙasashe, babban makasudin tahiyar shi wannan magana ta AES tana ciki. Wani kasuwanci, wani waye, Faranshi me za ta ma Najeriya? Najeriya, arzikin Najeriya ya rubanya na Faranshi sau biyar. Menene Tinubu zai nema a Faranshi wanda Najeriya bata da? In ba dai ba kawai mun kaskanta kanmu. Mi Macron zai ba Tinubu? Mi Macron zai ba Najeriya? Mu baƙaƙe mu muka rena kanmu. Yanzu Faranshi yau da ta lalacen da ta susuce a yau, saboda mi? Saboda huta da muka yi daga cikin wannan ƙungiya, saboda daman da ita ke amfani duk wani juyin mulki da ake ko wani tikasa da saura. In kana ƙungiyar ba haka ba suka ma Tanja juyin mulki. Baba Tanja wa ya mishi juyin mulki? CEDEAO ne. Faranshi ce ta ga hanyar CEDEAO suka ma Baba Tanja juyin mulki. Da aka yi juyin mulkin kuma hallo suka zo 'yan CEDEAO ana karewa suka zo babu wani ɓata lokaci. Ina ga su Abdulsalam suwaye a lokacin da suka tahi suka samu Salou Djibo da gaugawa ya yi dan watan wata 9 ne wannan ko wata miye, shikenan kawai aka zo aka 'yan demokradiyya suka zo suka samu ƙasar mu suka yi ta arkana ta tsawon shekara 13, aka yi ta gallaza ma 'yan ƙasa aya a hannu. Wanda suke can Nijar sun ɗanɗana kuɗarsu sun sani. In ba a yanzu ba da CNSP suka zo, wane ne sai zo ya magana? To a yanzu hal wanda suke yan adawan na CNSP ana barin su zo su yi maganganun su, inda duk wata magana ce wanda ba za ta kawo rabin kai na al'umma ba, ka zo ka karyata, ka zo ka faɗi abin da za ka faɗi. Amma waɗanda suke yan ƙasa na gari sun yi yawa waɗanda suke son CNSP kin. Bara gurbin hi a ƙyale su in suna so su je, duk ba muna ganin su ba, ana gayyato su, masana na waye, masana na waye a BBC, a wani waye waye. Taw, Allah kiyaye. To wannan 6 mois kin ma da suka ba da, tunda Macron zai tambayi Tinubu ya ce mashi, we give them 6 months, we'll see. Mun ga abin da zai faru. Muna nan muna ta tarko iri-iri. Shi yasa na ce yaƙi bai ƙare ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Horon shi dukan da muka mata ba ƙaramin duka ba ne. Shi ka san raƙumi in aka yanka shi, kal ka yi tsammani wai kai da kake, in aka harbe shi ma kakka kusa, kalka zo kusan shi. In baka yi hankali ba, in ya halba ma kafa, to kai ma shikenan, za ku yi kasko da kai da shi. Don haka, kamar yadda na ce kullum ina ƙara jaddadawa, on a gagné quelques batailles, mais jusqu'à présent on n'a pas gagné la guerre. Wannan ina ƙara jaddada muku ne. Aka ce la répétition est pédagogique. Maimaita abu iya sa ƙwaƙwalwa ta riƙe, irin ƙwaƙwalwa ta 'yan Afirka.
Irin ƙwaƙwalwa ta 'yan Afirka, in so dubu za ka maimaita, ka yi ta maimaitawa don su riƙe da kyau. Tau, Allah samu dace. Mu huce wannan fagagi, sai mu dawo kenan CEDEAO an kare zancen 'yan AES su dawo CEDEAO, babu shi. Su 'yan wannan kin akwai wanda shi ko wanda ake ce mishi ko mai magana da shi dan BBC ne na Niger kin, ya ce ya tafi ofishi ko na prime minister ne da saura, sun tabbatar musu da wannan zancen kamzan kurege ne. Kuma wannan minista na harkokin waje na Mali, Abdullahi Diop, ya ce 'yan AES sun huta, babu zancen a dawo, magana ta kare, shikenan. Mu huce wannan fagagi kawai. Taw, yanzu sai mu zo an yi magana kuma yanzu a Niger, kamar yadda can baya aka ana zance na za a zamana a yi taro na ƙasa. To a jiya an zo an yi dai wannan, an samu an yi nommer kin wa'insu mutane, an kafa wata ƙungiya wadda ta nazari ce, wadda ita za ta yi nazari, ita za ta tsatsara duka ababen da za a yi na taron da za a yi, babban taro da za a yi na ƙasa. Shine ake cewa les assises, wannan les assises nationales pour la refondation, les assises nationales pour la refondation, wanda za a girka ƙasar tukun. Yanzu muna zancen yadda za mu girka ƙasar mu ne, yanzu ne fondation ne muke so mu yi. Wannan duka tun 1960 duka ƙasar mu ba a zo aka kawo aka yi fondation kin ba, babu fondation, tunda da a lokacin nan tahiya ne muke da Turawa. Duka a wani ofishi na wani abin ne na ikon mu akwai wani nasara iya na ya sa maka ido a komai. Sai shekaran jiya da su General Abdulrahman Tiani suka zo daram suka wawwatsa su, Faranshi ta shiga uku. Suna ta yanzu babu energy, babu uranium, babu wane ne. Sun sa ido ta ga duk wata hanya da za su yanzu a cikin wayannan ƙasashe guda uku ma na AES, ba wata ƙasa yau horon shi wadda take jin haushinta kamar Niger. Ina gaya muku, kuma ba dan komai ba saboda da uranium. Uranium energy ce, c'est la puissance, c'est comme ça. France yanzu ya beaucoup des industries, ils ont fermé leurs portes, sun rihe kohohinsu, babu aiki. Akwai centrale nucléaire wajen 57 horon shi gare ta, sauran centrale nucléaire duk tarihi su saboda mi? Babu makamashin shi centrale nucléaire kin. Makamashin centrale nucléaire kamar mota ce, essence ne wannan kinta ko, to shi kuma centrale nucléaire essence kin shi shine uranium. Kuma duk wani abu da ya shahi industry dole ne sai da energy industry yake tahiya. Ciao. Faranshi tana nan ta shiga cikin crise économique inédite de son histoire. Kenan ba za su bar mu ba, ba shin huda hannu ba za su yi su bar mu. Kuma mu ma dole kenan za mu tashi mu yi tsayin daka, mu tsaya da kanmu. Kan mu taɓa tsammani wai yaƙi ya ƙare. Ina mai tabbatar muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, yaƙi ba a ma fara shi ba. Ni na san Turawan wa'annan a wannan ƙasashen nasu muke, mun san sharrin su, kuma muna ganin irin yanda suke tahiya da al'amuransu na siyasar su, muna ji a kafafansu maganganun da suke faɗi manya-manyan su, muna ji dalle zofi sun nasu na ƙasashen su, abubuwan da duka ake yake faruwa. Sun rantse sun ce sun dawo Afirka. To don haka mu kama jikinmu. To wannan shine a jiya na gani a cikin RTN duka a wallafa na cewa wannan gashi da suna les assises nationales pour la refondation za a fara su donc le 15 février, donc le samedi 15 février au Centre national de conférence Mahatma Gandhi à Niamey. Kenan a Niamey za a fara su, donc ça va durer donc 4 jours, za su ɗauki kwana 4 kamar yadda dai na karanta. Wannan kuma décret ne wanda ya fito daga shugaban ƙasa na Niger wanda aka wallafa shi saboda jiya ko. To wata commission ce da aka ɗora wanda donc qui sera présidée donc par Jingare Haruna. Jingare Haruna, chef de canton de Zinder. Zinder ba Zandar ba fa. To tunda ni kaina ban san Sindar kin ba, ban sani ba wani region ne take Sindar kin, ko Tillabéri ne, ko ban sani ba ko ina ne, ko Dosa ne akwai wannan Sindar kin. To ni dai ban sani ba. Donc voilà, donc qui sera composé de huit vice-présidents. Shi Jingarai kin, donc a ƙarƙashin shi akwai vice president, mataimakan shi har guda takwas. Daga cikin mataimakan shi akwai wanda na sani, na san dai Ibrahim Miyaki, wanda c'est un ancien premier ministre au temps du feu Baré Maïnassara, Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi. Shi wannan na san shi. Sai don ka ina gani voilà, sai a kalkashi wannan shine dai president kin, shine babban, shi zai president kin duka wannan ayyukan da za a yi.
To kuma hallo akwai waɗansu sous-commission kamar guda biyar, wanda su ne kenan aka ce donc ce bureau sera par ailleurs assisté par cinq commissions thématiques. Kenan kowane kuma akwai aikin shi da zai yi. An kasa su gida biyar. Na farko akwai wanda ake ce ma paix et sécurité, shine na kwanciyar hankali kamar da tsaro. Wannan shi ma wata cibiya ce, cibiya har guda biyar ce aka yi. Kenan paix et sécurité shi kuma wannan shugaban shi wanda zai jagoranci wannan shine Idi Ango Usman. To ni dai na san Idi Ango Umar. To Idi Ango Usman kin ban sani ba. Tana yawa ko frère kin Idi Ango Umar kin ne. To na san dai Ibrahim Idi Ango, kuma na san Idi Ango Umar. Wannan su na san su. To wannan shi Idi Ango Usman kin ne ban sani ba. Tana yawa c'est leur frère. Shi Idi Ango Umar, il fut donc ministre de l'Intérieur au temps du feu Baré aussi. To, wawai. Sai kuma gashi da suna sous-commission na biyu, shine refondation politique et institutionnelle. Wannan shi wannan dan gwagwarmaya ne, wannan wana ne ma zan ce, Nuhu Arzika. Sai no ne wayannan iya cikin Nuhu Arzika ya cikin manyan 'yan gwagwarmaya na Niger. Wanda ba yau ba shi yake fafutukar wannan, kuma ya yi tsayin daka, bai sake alƙibla ba. Irin su Nuhu Arzika muna son tahiya da irin su. Bai taɓa sake alƙibla ba. Wani kwaɗayi bai taɓa ɗaukan Nuhu Arzika. Ni ina mai wannan shaida. Personnellement, aka ce ɗan adam tara yake bai cika goma, amma ni iya cikin 'yan gwagwarmaya na Niger wanda ina jinjina musu. Ina son irin wannan alƙibla irin tashi. A abin da ni na sani nashi, ina jinjina mishi. Kuma na ji daɗi shi da Nuhu Arzika ya kasance cikin wannan abin ne ya kwamiti da aka sa. Musamman wanda aka sa shin ya dace da shi, refondation politique et institutionnelle. Muna da matsala ta siyasa a Niger, matsala ta institution da sauran dukkan su wayannan sai an gyaggyara. Sai na uku shine économie et développement, shi wannan ban san shi ba. Sai géopolitique et environnement international, shi ma wannan ban san shi ba. Sai justice et droits de l'homme, shi ma wannan ban san shi ba. To, alhamdulillahi dai, na ga dai a cikin su wayannan tsare-tsaren da aka yi, an sa waɗanda suke akwai malamai, akwai tsahin 'yan siyasa, akwai kuma hallo waɗanda suke sarakan gargajiya. Alhamdulillahi, haka muke so a yi tsari kamar yadda aka yi Iran. Iran lokacin da aka yi révolution en 1979 da Ayatullahi Ruhullahi Khomeini ya zo, duka aka kore 'yan demokradiyya, aka kore le Shah d'Iran, Mohammad Reza Pahlavi, aka kore shi. Révolution kina ta da shi. Duk révolution da aka yi dole sai an saita ta. Duk révolution in ba a mata ba fondation, to babu inda za ta yi. Sai mun san alƙiblar mu, mun san wace irin tahiya ce gobe za mu yi. Tunda mun kori 'yan siyasar wannan, mun ce ba ma demokradiyya, to mu samo tsari irin na demokradiyya wanda ya dace da mu, wanda ya dace da al'ummar mu, wanda ya dace da addinin mu, wanda ya dace da culture kin mu, da tradition kin mu. Ba kamar yanda shekaru duka suka tahi tun lokacin indépendance da aka zo aka kawo haraka duka Turawa ne, abubuwan Turawa ne aka samu mu. Lakwal ma muka ce dole za mu yi transformer kinta. Tunda wannan aƙida da gare mu aka hal yanzu ka ɗauka mun depuis les années 60 da iyayenmu da mu da muka zo 'ya'yansu da 'ya'yanmu, yawanci a yanzu duka wannan génération kin tamu in ba a yi hankali ba c'est une génération kawai sacrifiée. Yanzu sai dai les générations à venir waɗanda za su zo mu sa musu aƙida, a nemo irin tsarin karatun da za a musu wanda za a hudda musu duka irin wannan bukenkin na colonisation occidentale. Waɗannan dukansu za a yi ƙoƙari a saita kwakwalwarsu, a samu des vrais patriotes. Kamar yadda kuka gani a yanzu avec donc l'avènement du CNSP, a kowane lokaci in aka buɗe Télé Sahel ana sa muku tarihi irin namu na can na Damagaran, su Ahmadu Kuran Daga, su abin ne Hana Tari, dukansu waɗannan les sultan sultalla da sauransu, su Sarauniya Mangu da sauransu, jarumanmu da suka yi yaƙi. A hudda muku duka waɗannan ababe na kwakwalwarku irin na su waɗancan wanda aka saba, na wanda aka karanta collège, lycée, université da wani waye aka yi bishekin da buken na wani Sartre, na wani Nietzsche, na wani Spinoza da sauransu. Duk a kawo mu tsare-tsaren mu, mu riƙa ganin kimar héros kinmu, mu riƙa ganin kimar Al'adar mu da culture mu. Me yasa China ta ci gaba? Me yasa Rasha ta ci gaba? Me yasa Iran ta ci gaba? Me yasa Turkey ta ci gaba? Sun tsaya bisa kan culture kinsu da tradition kinsu. Yau me yasa les Européens ils détestent les Russes? Saboda Russe sun riƙe culture kinsu, babu ruwansu da wata culture ta wani Europe, ta wani waye. A'a, tsarin su ma ba ɗaya ba ne. Rasha ba ɗaya ba suke. Putin ya ce da wata ran da ya zo na Amurka, aka tambaye shi harkar wannan gay, shine le lesbian da wannan LGBTQ, ya ce a Rasha babu su. Ya ce su akwai moral, akwai kuma harka ta addini da kunya da sauransu. Ya ce a babu wannan. Ya ce a kasarsa a telekin su ma akwai abubuwan da ake sawa wanda ba za a so ba yara su kalla. Mu wanzu a gida komi yaro ba kalla ba yake, yara komi ba kalla ba suke a gida. To yanzu wannan décolonisation mentale shine nace c'est la première des choses da ya kamata mu fara yi a Niger. Décolonisation mentale tun daga sama, daga service kinmu da sauransu. Yanzu yau ko service in ka zo, irin aƙida ce ta horon shi gare mu, yanda za ga ana mépriser kin talakawa. In likita ce kai, ke infirmière, ki mépriser kin wannan les patients da suka zo. Déontologie da aka koya miki a lakwal kin mance, moral professionnel babu. Kai wani guichet kinka ne aka zo, tamburce za ka saida, Nigelec ce aka tahi, SNE ce ko wannan gashi da suna, yanzu babu SNE ko gashi da suna. To voilà, ga su nan dai, kowane guri ka zo, justice ne ka zo, sai an yi mépriser kinka. Likita ce, les malades et les malades iya ta ji da jiye shi, amma za ga da kuta da zo iya suna kyaran mutane. Wannan ma duka sai an yi ta sensibilisation. Dan Allah yanzu a yi changement de mentalité wa. Yanzu sabuwar kasa ce ake yanzu. Talakawa a bar walakanta su. Mu saboda su muke cikin wannan gwagwarmaya. Kaga mutum bai tafi lakwal ba, kai mushe, ke madam, daga sun zo ƴan ƙauyen nan sun zo likita, zaka ga inda ake musu walakanci. Ko kai in ka zo biyan wani abu a Nigelec, zaka ana kyarar mutane. Kuma kuma talakan duka ana éducation, yanda in an zo guri kamar nan ga yanzu in ka zo gurin tura, komai a tsare ki. Amma mun kaje can ana rububi a komai Afirka. To wannan duka sannu sannu za a riƙa gyaggyarawa. Eh, to Allah sa mu dace. To wannan shine kenan wannan gashi da suna da aka sa shi wannan gashi da suna kwamiti da aka sa wanda zai tsatsara abubuwa na babban taron ƙasa da za a yi. Wannan su za su share hili, kuma su ne kamar su commission ce wadda za su zo su zamna, su za su yi encadrer kin duka les débats da za a yi na wannan forum national kin da za a yi. Su za su yi encadrer komai da komai, su za su yi élaborer kin texte kin da sauransu, kuma za su riƙa duka gwaggwada duka abubuwan da tsare-tsaren da za a yi na kundin tsari na ƙasa, na wata majalisa da za a yi ta ƙasa da sauransu. To wannan shine yanzu, wannan shine kun gani. Kuma mutanen da aka sa duka ni dai na diddiba, akwai wanda na sani, ba zan iya duka in zazzano su ba, c'est des gens qui sont intègres. Allah ya taya ku riƙo, Allah ya taimake ku. Wannan amana da aka baku ta ƙasa, Allah ya baku ikon sabke ta. Allah hudda ƙasar mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙasar mu ta zamana da gindinta. To kuma ina taya duk waɗanda aka sa ciki murna, kuma ina roƙon Allah ya kama muku, Allah ya taya ku. Wannan shine abin da ya shahi al'amuran da suka faru a gida. To yanzu sai mu dawo abin da ya shahi America, inda nake kenan ko inda kun san yanzu akwai wani sabon shugaban kasa da aka yi wanda ya rikita duniya, Donald Trump. Tao Donald Trump yanzu duka-duka bai huce ba sati 3 a cikin mulki, amma bala'in da yake ne yake a shekara 4 da Biden ne ko rabin rabin shi bai yi ba, duk ya rikita duniya. Europe sun rikice, su Macron suna can suna hutsari. Su Macron tun da suka ji an ce Trump ya ci, suka ce to su zo su kama jikinsu. Trump iya menace, iya cewa zai huta ya bar OTAN, ko duk wanda bai biya kuɗin shi bai ce zai bari ma Putin ya yi nuke kin shi, babu ruwan shi. Trump il s'en fout. Ta dole ne kowa sai ya biya fair share kin shi a cikin harka ta OTAN. Yace kuma Amurka ma tana iya barin OTAN. Il menace de quitter même l'OTAN. Kuma Trump sai il est imprévisible kamar yadda na gaya muku. Akwai cikin shirman shi da yake abubuwa diya da suke gyara Afirka, kuma akwai ababe diya da ba za su gyara Afirka ba. Kamar dai ni dai abin da conseil kin da nake ba ƴan uwana na Afirka, kan mu tsaya mu jiran wani abu daga Trump, tunda na ga wasu les panafricanistes suna ta jin daɗi, Trump il va rien changer. Si tant est que nous, mu Africains, ba mu tashi ba da kanmu, muka san ciwon kanmu, muka tsaya da ƙafafunmu, ba wani Trump ba, ba Putin ba, ba wanda zai zo sake condition de vie mu, sai mu mun tashi da kanmu, mun san ciwon kanmu, mu baƙaƙe. To ai matsalar da.
Ne take ai nasara, ina ruwan shi yanzu? Horon shi ba intérêt su ba ne suke nan suke défendre. Mu yanzu ba daga cikin mu ba ne ake samu yanzu wanda suke zuwa sun tahi, wa'ansu suna Cote d'Ivoire, wa'ansu suna Nigeria, da su ne ake haɗa kai duka da sai dai yawokin da wani mi ake nema hal a yanzu sai an zo an cutar da Niger. To iri irin waɗannan mutane suna nan, ya za mu yi mu ci gaba? Ta kaka za mu ci gaba dan Allah? Kuma waɗannan diyawa za gani wai 'yan boko ne, sun yi karatu, sun yi ilimi, sun yi komai. Ina amfanin ilimin su? Waɗannan daga cikin su Niger ta biya musu lakwal, sun je sun yi kaza, amma kawai su a yau saboda kashin miyan su ya tsaya, to ba su ki ba Niger ta tarwatsi. Haka bayan da kun ja irin su, irin yan bokon, irin wancan aƙida ce muke so mu hudda, irin ta aƙida irin ta Hassoumi Massaoudou, wanda suke cewa il peut pas résister pendant 2 semaines. Yace moi je connais les Nigériens, daga sun ji jiki yanzu za su ma sojojin nan tawaye. Tunda shi ya ce ils sont venus avec la force, kenan il faut aller les déloger avec force. C'est ce que Hassoumi Massaoudou avait dit. C'est ce qu'avait dit Hassoumi Massaoudou. Akwai interview kin shi, ko ba haka ba? Suna nan kuma wannan ya shiga cikin tarihi ai. To wannan kadiba irin su wa'annan mutane, to da iri irin wa'annan ya Afirka za ta ci gaba da Allah da Annabi? Wai wannan su ne 'yan boko, su ne masana, su ne masu ilimi. To su irin wannan su wane ne? Su magada na su irin su Machiavel ne. Eh, su wannan sun yi bûcher kin irin wannan test kin. To irin wannan c'est ça nos universitaires, a je a yi bûcher kin da gashi da suna citation na waye, a zo a yi ta yi wannan. To irin su ne aka zo aka wancan karan da aka yi kudeta, a zo a yi conseil consultatif da sauransu. Kawai ka je ka ɗauki bouquin kinka, grand texte philosophique, wani ya sha ta yawon, kawai su ne za a zo a sha, a zo a yi ta dogon turanci. Ba su tsina namu ba komai tun da aka kawo démocratie. Amma yanzu ku diba, a moins de 2 ans duka abubuwa na ci gaba da CNSP suke yi. Kowane minister, ku diba ga abubuwan da suke sai sun ba ku mamaki. Duk minister kin da ya zo zamna, abubuwan da suke yi na fitar hankali sai kai mamaki. Yaushe rabon ku da ku ga irin wannan tsari? Kowane minister yanzu a yau ina gani Bakary Yaou Sangaré ne ya zo yi magana, ya yi magana a game da matsaloli da suka samu lokacin da aka yi kudeta. Ko ina suka tafi korarsa ake yi. Union Africaine ba a ma so a gansu. Eh, suka zo nan ga ONU, United Nations General Assembly. Ya muna nan ga Amurka. Bayan Allah, a lokacin na ce wannan ya za su yi su bar su shiga. Sayar ne fashin baki na ce kan masu a lokacin nan shi wancan Hassoumi Massaoudou ya zo, shi ma ya zo. To ha suka ce to duka kowa ma ba zai shiga ba, saboda mu ba mu ba kanmu daraja baƙaƙe, shi yasa sai aka rena mu. Mu muka rena kanmu sai aka rena mu. To Bakary Yaou Sangaré, ban samu dama ba duka na shi duka gashi da suna gaba ɗaya wannan kin da ya shi yau magana da ya na ɗan wannan da ya shara watarantin da abubuwa sun yawa. To na ji ya ce to gashi ya ce suka zo ma wani guri gashin da ake walakanta su. Eh, in suka zo guri ana kore su daga gurare. Akwai wannan minister kin na Mali, na harkar waje na Mali, shi akwai wani guri da ya je ma aka ce ko hoto ba ɗauka tare da su. Ya ce me mu wacin cinye mutane muke ce suwa muke nema su ɗauki hoto da mu? Ya ce ku ka damu, mu mun damu mu ɗauki hoto da ku. Ba su kashe kowa ba, ba su ci bana kowa, kawai wai sun ce suna neman incin kansu ne. A'a, yanzu an sa ma baƙaƙe ma su kyamace su. To kai dan nasara ya maka kabilanci, dan me zaka ji ciwo? Ni wa dan nasara ya mun kabilanci, wallahi ban jin ciwo, saboda mu baƙaƙe mu ne ba mu san ciwon kanmu ba. Shi yasa muka samu kanmu cikin halin da muke a yau. Duka baƙaƙe ka ɗauka mana African. A yaushe ne wai hankalin ɗan Afirka zai waye? Allah ka shirye mu. Ciao. To alhamdulillahi, kuma wannan gashi da suna commission kin da aka sa wadda ta suivi, wadda za ta tsatsara abubuwa na wannan gashi da suna wannan kin da za a yi na Forum National kin da za a yi, an gama da malamai a ciki. Kamar na ga akwai malamai a ciki, akwai wanga wanda yake na gashi da suna koho ne, wanda yake kula da harka ta koho. Ina ga ya zama minista ne na harka affaires gashi da suna ne religieuse ne da sauransu, don ka wanda ake cema Ben Sala ko. To akwai kuma ina ga sarki na Junju, wanda shi ina ganin shi a bisa kan muhawara da shi da Nuhu Arzika, wanda suna ƙoƙari sosai, masu kishin ƙasa ne. To mu duk a cikin tahiya muna so a samu masu kishin ƙasa. Mai kishin ƙasa ko da bai dogon boko ba, wallahi sun matallahi yayi wanda ya je profesora ka zo ka kawo shi ya kwankwaɗi irin su Spinoza, su Sartre da sauransu, ba abin da zai tsinana maka, ya maka dogon turanci, amma ƙasa ba za ta ci gaba ba. Duk ba irin su ba ne muka yi.
A fait un président philosophe. To ina suka hudda mutane? Wace irin philosophe? Kwakwalwar tasu ita ba irin taku bace wa. Tunda su wannan ils vont vous mépriser, ils vont vous insulter, za su zazzage ku, su ɗauke ku ƙauyawa. Ce a Nijar ma babu duka wayannan ƙasashe kamar irin su Damagaram ma da su Maraɗi duka ƙauye ne. Ya mai ma suka ce wata iri ce. So to Allah ya sa mu dace. Wannan ƙwaƙwalwa ce a juye take. To muna so mu saita kwakwalwar 'yan ƙasar mu ce a yanzu. Shi yasa wannan hili muka sa mishi Afirka mu farka. Duk karatun da za ga ɗan boko na Afirka yayi, kuma a wannan tahiya duk wanda suka kwankwaɗi boko sun yi ba mu wahala wallahi. Allah, wanda ba su yi dogon bokon nan ba sun yi ganewa kishin ƙasa, ci gaba. Su muke so a riƙa kawowa, ana sa su, ana ba su ababe na ci gaba na ƙasa. Masu kishin ƙasar wannan su za su gina ƙasa, ba wai masu dogon digiri ba da sauransu. Duk waɗannan ƙasashe da kuka gani su wani duk ƙasashen mu na Afirka, duk waɗanda suke post independence ne yawanci yanzu shugabanni wanda ya shekara 80, 85 waye da har yanzu generation kinmu da saura, duka yawanci yan boko wanda saura ba inda za ta yi illa man rahima rabbi, ko wanda aka yi katari suna dan ilimi na addini da sauransu, ko sun dan yawo, Allah da ya shirye su sun gane da ya kamata su ma su halka. To in ba iri irin waɗannan ba aka samu ha, wallahi akwai matsala. To a cikin wannan commission kin da aka ɗauko, na ga wallahi na ji daɗi tunda na ga irin su Nuhu Arzika sai biyan, na ga irin su Sarkin Junju sai biyan, masu kishin ƙasa ne. Mu masu kishin ƙasa muke so. Dan wanda ke da kishin ƙasa, ka Tanja dogon turanci ta ma mutane ƙasar ta ci gaba. Dogon turanci ta ma mutane irin na su o'o da su abin ne masu cewa aka ayi waye kaza ayi waye. Dogon turanci me zai kai? Wanda su suka zo suka ce su ne masana na Niger, ina suka kai Niger? Ba su ba ne aka ce ƙaramin sani kunkumi ne waye waye, su ne masana? Ko wacce ce partikin ta masana a Niger? Ko ba za ku bani amsa ba? To sai ku bani amsa. To ina suka kai Niger kin masanan? Tanja dogon turanci yayi zo zai keke da keke ne ce kamini ko kamin in shi Tanja tambaya zai ina nawa ina naka na Niger ko kaza. To shine kuma za ka gaza kasa za ta gaza ci gaba. Dogon turanci shi zai kai kasa gaba? Dogon digiri shi ke kai kasa gaba? Su Sardauna da suka kai wannan, ko Sardauna ko wanga bai da ko digiri bai da. To amma ko Sardauna a yau duk in ka ji ɗan Najeriya ya tutiya da Najeriya, Sardauna sai ya jinjina ma Sardauna Bahago dan Hassan, ko ba haka ba? To duk mazajen da suka yi caral suka tsaya, ka je ka diba, profesa ne, dakuto ne, menene, waɗanda yawanci a yau su ne za ka gani a cikin tahiyar ma ta ci gaban, in aka kasu su za su bata komai, tunda su irin aƙida ce ta tura za su yi. Bai yiwuwa ƙasashen mu kuma da irin waɗannan aƙidodin. To shi yasa na ji daɗi da na ga an sayo masana na addini a ciki. Na ga shi Ben Sala, na ga akwai wani malami a ciki wanda ban sani ba, na san dai malami ne, ga Sarkin Junju, ga irin su Nuhu Arzika, waɗanda ɗan gwagwarmaya ne. Nuhu Arzika ba yau bai ke cikin wannan gwagwarmaya, zamanin tazarce yayi mun yi a nan yadda na yi kuka lokacin da aka matan shi kudeta. To irin wannan aƙida irin ta su Nuhu Arzika ita muke so, wanda suna nan tsayin daka, ci gaban ƙasa suke so. Ko da ka yi ka nemi ka juya alƙibla ba za ka juya ba akalar mu. Irin aƙidar mu irin wannan ita ce muke so, irin ta su Nuhu Arzika. Nuhu Arzika duk in da wani position yake so a yau zamanin Tanja ba abin da kwansayen Tanja ne iya kwansayen shi iya bashi kwansai. Ni na san da hakan. To Tanja mu daga nan mu muka yi, mu ne yan tazarta nan, yan demokradiyya suna buga gane ba ya taka constitution, constitution ya waye ita za ku ci. Yan shirme ba yau ba muke gaya ma mutane ba, ba yau ba nake rona gini ba da CNSP ba ta zo. To tun daga Tanja ta babu ruwana da wannan hida na ga CNSP sun zo, da na ji diskurkin General Abdulrahman Tchiani na ce to ga abakan tahiya da ya kamata a kama ma. Shi yasa muka shiga cikin wannan, saboda talaka yan Nijar masu wahala, yan ƙauye. In na tafi gida na ga yanda mutane suke wahala, na ga yan ƙauye yanda suke ruwa a rijiya, yanda suke cin wuya. To yanzu ku diba hanyoyi da za a yi, za a riƙa shiga nan saboda likitoci, almajirai da suke bara. Na ce almajiran nan a samu yanzu ko da kalas kalas ne, amma almajirai duk gari da aka ga almajirai tsangaya tsangaya a gangama su, a samu malamai masu ilimi a yi kalas kalas yadda ake ma ɗalibai na lakwal. ‘Ya'yan gwamnati ne kuma amana ne, gobe Allah sai ya tambayi duk wanda aka ba amanar ‘ya'yan nan. Yanzu ba gashi ba ana ta ƙoƙari a Yamai duka gwamnan Yamai ya hana shan shisha, yara duka an kwakwashe su, waɗanda suke bara an kai su gariruwan su, kuma aka kai su duka aje a riƙa taimaka musu, aide sociale da sauransu duka a riƙa yi bakin gwalgwado.
To wannan shi zai sa ƙasa ta tsaya da kanta, yaran ƙasa kuma su sani uwayen ƙasa su ne gwamnati. Uban ƙasa gaba ɗaya shine General Abdurrahman Tchiani. Hakkin 'yan ƙasar ya rataya a wuyan shi a yanzu, kuma iya gwargwadon shi da shi da gwamnatin shi. Kowane minista sai ya zo ya raskwana abin da yake. A da ana muku shi, wa ake muku? Za a zazzage ku dai a ce kar ku yi sallah ma, a bubbuge, a kawo ayoyin Qur'ani a musu hawan kawara, ka yi magana mana. Amma a yanzu hal a sun samu dama na su zo su riƙa critiquer waɗannan bayan Allah. Kuma duk da wannan, wanda suke fitowa su yi critique su yi, in dai ba abin da zai kawo division ba ne da komi, ku zo. Ba wani dictator da ake a yanzu. Wanda suke son su zo su yi, za su yi da dama. Sau Allah sa mu dace. To wannan kun gani, wannan tsari da aka bi ya yi kyau. Na ji daɗin shi. An kama malamai, an ka sarakan gargajiya, an ka 'yan boko an sa. Kenan kun ga 'yan boko ma sa su, akwai lattijawa, akwai wanda suka san jiya suka san yau, akwai tsahin 'yan siyasa yanzu kamar su Idi Ango kin. To ban sani ba dai, erreur ce aka sa Usman bai, ni dai ban san ba, na san dai Idi Ango Umar, na san Ibrahim Idi Ango. To ban sani erreur ne ko c'est leur frère wanda ni ban san ba daga cikin wannan kwa. To donc voilà. To shi Idi Ango, shi ma c'est, il fut donc un ancien ministre de l'Intérieur au temps du feu Baré. Allah ya ji kanshi, Allah gafarta ma Baré. Baré ma mai kishin kasa ne, ya suka mishi? Duka 'yan siyasa ce, 'yan siyasa ne, sai a hankali. Ha? Ya zo iya kishin kasa. Da shi da Abacha a lokacin nan, Abacha iya nema hudda Najeriya daga cikin garari da take. Aka je duka ba tsawon lokaci ba, babu tazara tsakanin rasuwarsu gaba ɗaya. Ha? Shi ma da hannun duka tura mulkin mallaka. Kisan Abacha da kisan Bare da hannun tura mulkin mallaka, saboda mazaje ne wanda suka yi tsaye, suka taka duk wata, suka keta duk wata doka ta Turawa. Bare suka tashi suka tayi Libi, lokacin an sama Libi embargo, suka tayi Cuba, suka yi waye. Aka ce to bari, a lokacin nan tura muna a gaban idon mu ake kashe ƴan uwanmu. Muna kallo, kuma mu da hannunmu muke kama mu kashe ƴan uwanmu. To ba dole ba nasara ya ce baki dabba ne. Yanzu a hakan yanzu wannan tahiyar da ake yan CNSP, ƙasa ga ta nan tana ci gaba, amma yanzu ga 'yan ƙasar mu diya suna Najeriya, suna Cote d'Ivoire, suna can suna zagin su, suna nema wani abu ya samu ƙasar da su za a haɗa kai dan a nemi a kama matsala. Wani irin kaskanci ne da walakanci da koma baya kai irin waɗannan. Kuma za ka samu daga ciki manyan 'yan boko ne waɗansu, a ce sun kwankwaɗi boko, sun kwankwaɗi wane ne. Allah tsine ma irin wannan boko. To Allah ka samu dace. To an kawo, kun ga malamai, an kawo sarakan gargajiya, an kawo waɗanda suka san jiya suka san yau, kamar irin su Idi Ango Omar kin, kamar su Ibrahim Mai Yaƙi, wanda shi c'est l'ancien premier ministre au temps du feu Baré, shi ma wanda shi ma iya da expérience, ya yi yawo à l'international, ya san ababe, shi ma wannan zai ka concours na abin ne, expérience kin shi da sauransu. Wannan duka c'est bon. Kenan za su ka shawara, in fannin 'yan bokon akwai, in fannin malaman akwai, in fannin lattijan akwai, in fannin wanda suka san jiya suka san yau akwai, in fannin 'yan gwagwarmayar wanda suna a zamanin nasu ne da jiyan da yau duka sun sani akwai. To kun gani? To wannan haka muke so. To lokacin kun ga tun lokacin da aka ma Tanja, mu wannan kamar yaran Tanja ne, har yanzu muna nan irin wannan aƙida ce. Tanja dogon turanci ƙasar ta ci gaba, aka huddo mu pétrole. Waɗanda suke dogon turanci sun yi ca suka yi ruwa ne babu komai. Uranium suka ce laka ne. Ha? O ca yi c'est par pitié ma France take sayan uranium kinmu. Ko ba haka ba, Bazoum ya faɗi. Ha? Ca ai to tausayin mu ne suke ji. To su wayannan sun iya daga ma Faranshi wannan ne? Ba su iya fa. Ba su iya nan. France ta yi hypnotiser kinsu, ba yanda za su yi. Sartre ne wa'annan yawancin su, da su Spinoza ne wa'annan, su Machiavel ne. Su Hassoumi Massaoudou Machiavel ne su wa'annan, voilà. To, Allah ya sa mu dace. To gaskiya na yi jinjina ga wannan tsari da aka kawo. Allah ya taya ku, Allah ya taimaka, Allah hudda ƙasar mu daga cikin garin da take. Duk ƙasashen da suka ci gaba, sai da suka sake wannan tsari, suka samu tsari na kansu, suka huta daga wannan mallaka ta Turawa. Rasha ta tsaya ne da culture kinta da harshenta. Iran ta tsaya da culture kinta da harshenta da tradition kinta da addininta. Haka ne, addinin, siyasar, culture, tradition gaba ɗaya ne za a yi kundin tsarin. Ba irin wancan constitution ba da aka ɗauko ta aka kawo mu daga horon shi. Aka sassake waɗansu abubuwa. Constitution za mu yi wadda ta dace da Niger, ta 'yan Niger. On va faire notre démocratie À la nigérienne ita za mu yi, ba à la française ba. Bai yiwuwa ka ɗauko motar na talam ka ɗora ma ƙaramin mota ka ce tashi. Ya za mu yi développer? Bai yiwuwa. To Allah ka samu dace. To wannan shine jinjina da nake a game da wannan jan ƙoƙari da CNSP suke kalkashin jagorancin shugaban kasa General Abdulrahman Tchiani. Allah saka mishi da alkhairi, Allah ya kare shi, Allah ya kare waɗannan 'yan CNSP, kuma Allah ya haɗa kansu, Allah ya haɗa kan duka 'yan ƙasar Niger. Allah ya sa Niger ta tsaya da ƙafafuwanta. To zancen America za mu dawo yanzu. America, Donald Trump, kun ji dai kwanakin wannan ya magana cewa iya so Gaza ta koma mallakin America, America ta mallaki Gaza, saboda Gaza yanzu ta koma kufai, ta koma jibji, ta koma daji. Don haka kenan bai kamata ba ma yanzu Gaza kawai, ya kamata 'yan Gaza a maida su Egypt, a maida su Egypt, a maida su Jordan. Ya ce ya kirayi sarkin Jordan, shine King Abdullah. Ya ce kuma ya kirayi Al-Sisi, shine shugaban ƙasar Egypt. Ya ce za a maida su can. Shugaban ƙasar Egypt da na Jordan suka ce a'a, ba za ka kawo ba Palestinian a nan, ƙasar su za ka bar su, saboda su sun san me yake jiran su. In ya kawo Palestinian a nan, mulkin su ya ƙare. Eh, kuma da yake cewa ya maida su can, Palestinian ba za su koma can ba, tunda Trump, in kuka ji ya faɗi wani abu, ya ji kishin kishin ne. Duk da haukan Trump, wata ran magana da zai faɗi tana da kamshin gaskiya. Ya kawo wasu canje-canje masu alheri a cikin ƙasar wannan ko a duniya ma, musamman canje-canje da ya kawo wanda a duniya sun yi kyau, yanda yake punir kin les Européens, waɗannan su Macron da saura. Su Macron a yau suna nan suna ta hutsari saboda Trump, saboda Trump ya ce zai bar ma Putin ya kai musu hari, kowa ya biya fair share kin shi a cikin wannan ƙungiya ta NATO. Wace kuma kai America ma ƙarshen ta fita ta bar NATO. To kuma wannan magana da yayi na cewa iya so America ta mallaki wannan zirin Gaza, saboda suna so su mai da gurin ya koma a yi otaloli, a yi guri inda za a je a shakata, a yi wani Cote d'Azur a gurin da sauransu. Wannan ba magana ba ce wadda ya yi ta hakan ga. Akwai wannan idée kin na normalisation da ake so a yi les pays arabes avec Israel, shine su Saudi Arabia. Saudi Arabia akwai wani plan da gare su na wani gari da za su yi wanda ake ce ma Neom. Wannan kuma yana cikin project 2033, 2030, shine kamar 2030. In kuka tafi Makka, duk wanda suke tafiya Makka za ku gani an rubuta a jikin katangin ne a Makka 2030, 2030, da hoton shi bin Salman da uban shi, dogon hoto. Duk wanda suke tafiya Makka sun san da haka, ko ba haka ba? To wannan projet kin za a mai da Saudi Arabia ta koma kamar irin su wani Los Angeles, su wani wane ne. Yanzu da an fara concert a can, mata suna iya zuwa kamar New ma su je su yi abin da suke so a Saudi Arabia yanzu. Kuma ba wani malami da ya isa hayo huɗu ba Juma'a ya ce wani abu. In ka faɗi za a kama ka aje a lallasa ka. Malamai da yawan suna hijira, suna barin Makka. Wannan abin da yake faruwa kenan zan gaya muku. To wannan project na Neom, ana so ne a yi waɗansu gidaje ma hal a bisa kan teku na Mer Rouge da sauransu, a ƙetara shi da nan a yi wani gari can. To zai game har da wannan guri na Gaza ake so a yi. Kuma a Gaza kin nan, a nan akwai arziki na man fetur da gas. To saboda shi ne suke so a kore 'yan Gaza, a zo gurin wannan a yi waɗansu gidaje, a maida shi wani guri na loisir da sauransu. To Trump bai karanta ba, bai san komai ba tunda a game da addini, amma su 'yan Banu Isra'ila sun sani. Sai dai 'yan Gaza a kashe su a gurin. Yanzu bayan yanzu da aka ce a yin cessez-le-feu, ana na ana échange ai na les prisonniers da sauransu. To duk prisonnier kin da aka sako su suna nan suna koma guraren gidajen nan nasu da aka kashe. Kowa ya je ya kai wani icce ya aje, ko sa wani dan tuta da sauransu na nuna wannan gurin gidan shi ne da aka rushe. Za a zo a gyara musu. Ba za su bar ba gurin nan sai sun yi gidajen su kuma a nan sun maido shi. Wannan yaƙi na gaya muku, conflit Israelo-Palestinian, ba zai zo ƙarshe ba sai in duniya ta zo ƙarshe. Wannan abin da na yi imani da shi ne. Wannan matsala ce wadda tun daga cikin Ƙur'ani za ka je ka ɗauko ta. Wannan ba fagagin ba ne, fagagi ne yanzu muke na siyasa. Ka a shigo yanzu na addinin, in bar muku wannan. Amma da an aka ce wai d'une façon d'une analyse géopolitique ne za a yi da sauransu, to wannan abin problème israelo-palestinian kin wannan ababe ne wanda tun lokacin gashi da suna Première Guerre mondiale, wannan Accord de Balfour wanda na muku zancen shi a nan, duk sheka waɗannan ababe da aka zo kuma hallo su kuma wannan ƙasashen Larabawa aka zo aka yi Sykes-Picot, wannan Sykes-Picot agreement. Na muku zancen wannan accord kin na Sykes-Picot.
Duk waɗanda suke bibiya ta don ka in komo baya. To wannan ababe ne, wannan bombe à retardement ne, wannan Middle East kin nan, Moyen Orient kin nan. Kuma wannan rikicin ba zai zo ƙarshe ba sai lokacin duniya ta zo ƙarshe. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kaɗan ta ka ƙarshen matsala tsakanin Isra'ila da Palestine. Amerika ta yi kaɗan. Ba wani wanda ya isa, Donald Trump ya yi kaɗan ya ka ƙarshen yaƙin wannan. Yaƙin Ukraine da Rasha, Rasha ta cinye yaƙi, babu wani zancen abu. Trump ba abin da ya iya. Kuma in aka zo za a tantamna, yanzu akwai zancen da za a tantamna tsakanin Amerika da su da abin ne da Rasha. Kuma sai abin da Rasha ta ga dama, don ku ji in gaya muku. Kuma Trump tsoron Putin yake, ya san waye Putin. Trump ya san inda yake wasan shi. Ya san inda yake wasan shi, ba gaban Putin ba. To Trump yanzu a game da Ukraine ya ce Ukraine voilà, a je a samu a tantamna. Kuma in aka tantamna sai abin da Putin ya ga dama. In aka ce a zo a yi cessez-le-feu, to zancen daman duk ƙasashen da Putin ya ɗauke ba wani zancen ya maido shi. Kamar su Donbass, Donbass ta ƙare, ta zama Rasha. Daman c'est des russophones. Kuma de l'autre côté, Crimée da ya annexé tun 2014 ne ko wani, c'est fini, c'est consommé, babu zancen su dawo. Wannan shine abin da Putin zai yarda, kuma ya ce il faut repousser donc les bases de l'OTAN de ses frontières, c'est tout. C'est l'accord qui a été signé avec Gorbachev. Eh mana, Gorbachev a lokacin shi da shi da Reagan shine accord kin da aka yi signé lokacin da Mur de Berlin ya faɗi, da katanga ta Berlin kin nan ta faɗi. Abin da aka yi ne ba za a yi ba faɗaɗa ita NATO ko OTAN ta tahi aux frontières na ita Russie. Voilà abin da aka yi ne, su suka taka doka. Yanzu America ta kai tana base base a ka kama mini wajen gata da suna Georgie ko abin ne gashi da suna Ukraine. Wannan kuma bai cikin clause kin da aka yi a lokacin da aka zo ƙarshen yaƙi na sanyi da ake cewa guerre froide. To wannan shine. Donc voilà. To akwai wanda yake vice président ne na Duma. Duma ita ce kamar assemblée ta Rasha, wanda ake ce ma gashi da suna Tolstoy. Tolstoy kin nan shine vice président na Duma. Ya ce Trump ya ce ba wani abin da zai iya. Ya ce Biden, ya ce déjà maladie gare shi, ils peuvent comprendre cela, mais Biden c'est un grand politicien, mais en ces derniers temps, lokacin da ya zo wannan kinshi, déjà Biden il était fatigué, kuma iya da dementia, iya da matsala ta mémoire da sauransu. Kenan Biden duk ikon da ya yi ba shi ba ne ya yi iko, cabinet kin shi ne da su Obama da yan deep state da sauransu su suka yi ikon Biden. Biden bai ma san ba inda yake. Biden bai san inda yake ba, ban Allah. Ba shi bai yi ikon. Eh mana, yan deep state da sauransu duka, su Obama da sauran duk su ne suka yi ikon Biden. Biden bai san ba ma abin da yake. Tunda waɗanda suke mutuwa ma a nan a cikin wannan iya cewa ina wani wani ko ya mutu nan da shekara 3. To Biden bai san ba abin da yake. To Trump dan shirme ne, ai ya san Putin. Donc voilà. Shi ya ce Trump ya ce babu ruwansa, ya ce da Trump da abin da Trump zai yi, ce déjà ya ce wannan guerre kin ta kare, in Ukraine tana so ne su ci gaba da mutuwa, ce su ci gaba da mutuwa. Wata c'est une journaliste française ta mishi wani interview, ya ce kuma ai kun yi ta tura sojojin ku, ya ce mun yi ta kakkashe su. Ya ce kuma voilà, suka ce to, ya ce yanzu ya ce kun ga yanzu Rasha c'est la quatrième puissance mondiale. Ya ce kuma Rasha yau tana da abokai da yawa, China, ya ce Afirka, ya ce kun ga mu da 'yan Afirka, ya ce muna jin juna, ya ce bin mu zuwa kamar yadda ku kuke zuwa kuna musu kamar ku kun musu mulkin mallaka, kun musu kaza. Ya ce wannan sakarcin naku yasa 'yan Afirka suka kore ku. Ya ce kun ga mu yanzu ai ba mu muka neme su, su suka neme mu, saboda sun san mu a can baya mun taimaka musu, kuma ba mu taɓa zuwa muka musu mulkin mallaka. Kuma in muka zo abin da suka ce suke so shi muke musu, kuma muna respecter su kamar ami ami, babu zancen mu zo maître esclave. Haka ya hwadi. Ban san a wani channel ba ne aka wannan da abin ne ya wanda suke son su yi satisfaction curiosity kinsu da na ce muku galiyan kin tana wa sun gan shi ma déjà. Wannan vice président na Duma shine Tolstoy. Ku je ku diba ku gani. Wannan kin nashi c'est très intéressant. To voilà, ya ce Afrique, ya ce on va aider les Africains. Et la France n'est pas contente. France ba su ji daɗi ba. Abin da yasa suke tura sojoji don Rasha ta faɗi, in ya so su koma su Afrique su to c'est fini pour l'Europe. Wannan guerre ta Ukraine, waye perdant? Europe ita ce perdante. Amérique, ils sont gagnants da su da Rasha. Da Europe da Ukraine su ne suka yi perdre kin wannan guerre kin. Kuma l'Ukraine a déjà perdu la guerre depuis longtemps. In giza mai kan turuwa ne aka mata kuma ta faɗa. Voilà. C'est fini, sinon cette guerre ta kare. Poutine il a déjà gagné la guerre, c'est fini. To yanzu kenan wannan shine. Kuma daga can de l'autre côté Syrie, Ga ta can sai balkanize kinta. Yanzu daga ƙarshe da Israel da ita da Turki za su samu matsala, tun da shi Aljulani wanda yake har an sa miliyan 10 a saman kanshi, wanda yake shi tsohon ɗan ta'adda ne Julani, wanda shi ne adjuwankin Abubakar Albagadadi, shugaban ISIS. To yanzu a yau shi ne aka maida ya koma salihin bawa. Yanzu cravate ma ke sha da sauransu, gemun shi ya mashi style, ya gyaggyara shi, yanzu ya bar Ahlus Sunnah wal Jama'a, yanzu ya koma mutumin kirki. Yanzu America sai ya ta hudda sunan shi daga cikin listkin wanda aka sa miliyan 10 na dala, 10 millions de dollars aka sa sur sa tête. Et Bin Laden pourtant da abin ne 5 millions ne aka sa a lokacin nan. Shi Julani, il est plus cher même que Bin Laden. To donc vous voyez, kuma wannan su Al-Qaida su waye, su suka créer kin su? C'est les Occidentaux qui les ont créés, les États-Unis. Voilà ce que Tulsi Gabbard avait dit. Tulsi Gabbard ba ta faɗi ba semaine passée, ba na fashin baki ba game da shi dan ka in dawo. To bari a gaggauce, lokaci iya tahiya. A game da Trump cikin wannan sati, kamar yadda nace, kamar ya yi shekara 4 ne na Biden, iya nan iya ta wannan USAID ya ce ya rihe ta duka ofisoshinta na duniya, ya ce duka mutanensu su dawo gida. To a nan wadda take nan America akwai wasu jujoji duka sun yi bloqué, yanzu suna nan suna ta kokowa da shi da su. To yanzu USAID a ƙarƙashinta, kamar yadda na ce zan faɗa da fashin baki a gama. USAID wannan soft power ne na America. America suna da abubuwan da suke taya da diplomasiya kinsu. Akwai hard power, akwai soft power. Hard power shine les militaires, les bases militaires, shine ake cewa hard power. Soft power shine kama USAID aid da suke ba da, wani aide au développement da sauransu, wanda ne ta gaya muku a nan na ce éloignons-nous vraiment de ces aides au développement. Wannan aide au développement, ils n'ont jamais développé aucun pays en Afrique. Ba su taɓa ba développer kin wata ƙasa guda ta Afirka, amma mutanen mu sun gaza ganewa. So ne FMI, Banque Mondiale, nace dole ne zuwa gaba sai mun nisanci kanmu da su. In dai muna so mu tsaya kahon mu, il faut aller se taper notre monnaie de l'AES. Voilà la solution. Sinon in ba mu huta ba, to hali yanzu kalmu ce mun tsere daga hannun horon shi. Da aikin da za mu yi, ƙarshen ta horon shi sai ta samu kamasho na kuɗin mu in dai muna aiki da sefa. To Allah taimake mu. Kuma na san NSIS suna nan suna aikin nan, na san suna aikin nan. Ina ƙara encourager kin su na su yi maza su je su buga kuɗin su. Allah ya taimake su, Allah ba su mahuta. Taw, Allah sa mu dace. Donc voilà, yanzu USAID kalkashin ta akwai financement na duka waɗansu ne laboratoire da American suke yi a ƙasashe na duniya, da sunan za su je can su yi taimaka ko wani vaccination ko sauransu da irin waɗannan ababe da ake yi. To a cikin wannan fonds kin na USAID, a cikin irinsu ne aka je aka yi wannan finance kin wannan lab kin na Wuhan a China, wanda daga nan ne aka je a cikin chauve-souris aka samu wannan virus kin na gata da suna coronavirus. To virus kin coronavirus, na fashin baki na coronavirus ba a wannan kafa ba ta Hausar mu TV, a wa'ansu kafafe a can baya. To a nan cikin wata laboratoire wadda take Caroline du Nord, a nan ne, daga nan ne suka yi wannan kishi, a nan ne ake research kin nan. Wannan research kin ana ce mata gain of function. Gain of function, me gain of function? Wannan les microbiologistes sun san me gain of function. Kamar wani virus ne za a ɗauka wanda yake matacce ne, sai a ƙara mishi virulence, a yi resuscitate kin shi kuma a ƙara mishi virulence da sauransu. Shi ake cewa gain of function. Sai a ƙara mishi wata function wadda za ta ƙara mishi plus de virulence da sauransu. Voilà. To wannan shine ake cewa gain of function. To wannan gain of function research cikin an hana shi a nan, an yi abolir kin shi. Mais en 2015, zamanin wani lokacin nan aka zo aka kawo shi, aka je ake finance daga kalkashin USAID na waɗannan les laboratoires là, waɗansu base kuma hallo da suke les bases américain da sauransu, kalkashin fonds kin USAID, sai kaga an je ana laboratoire kin na research. In kuna tuna a baya, lokacin da na ce maza maza a kori mutanen da namu daga ƙasar mu, na ce a guraren na akwai irin research waɗansu da ake yi da sauransu. Mu bar wannan fagagi. Donc voilà. To donc gain of function, to yanzu da su ne aka yi finance irin na fonds kin USAID. To daga nan aka yi research kin me sai aka ta yi test kin kamar a can laboratoire kin na Wuhan, laboratoire kin Wuhan a China, wanda shi ma American su suke finance kin wannan laboratoire kin. To duka ana ake wannan research kin. Yanzu a kwanakin wannan akwai wani sabon virus da za a huddo, saboda Trump iya mai sai duka ya kori 'yan federal wanda suke aiki na federal, kamar agent, kamar ka kama CIA, FBI, Saboda sun bashi wahala lokacin shi da shi 'yan Democrat suka yi utilize, suka yi ta sashi tsalle, aka je aka kira aka mai kirekin kasa-kesai kamar irin su Mueller investigation, Russia Gate da sauransu. To yanzu iya da haushin su, yanzu bita da kulli ne yake musu. Trump ya ce duka 'yan CIA da FBI ce su tsine nasu nasu, ya ce kuma zai ba su buy out. Buy out shine zai ba su kuɗin su, in so su ta gida, za a ba su unemployment, za a ba su kuɗi hakan gadi wala na compensation pendant quelques 6 mois hakan ga, in ya kare kuma su je su san inda dare musu, su nemo na aiki. To suna nan su ma an kai kara kotu. Yanzu da ya hau ba a yi ba kwana 20, case kin da yake saman shi ya kai kusan case 200 wanda iya a kotu an yi pending su. DI Menas ya ce yanzu département na education shi ma zai rihi. A nan akwai gurare da na yarda da shi, akwai ababen da duka da yake iya da kyau a bisa kan harka na wani gay, na wani LGBTQ, na harka wa'annan duka wa'annan c'est bon abin da shi Trump yake. To yanzu akwai wanda ake ce ma transgender. Transgender su ne mata maza. To mata maza haka Allah ya halicce su, ya ce ba za su yi aikin soji ba, kuma akwai harka na athletes ba za su yi ba da sauransu. Wannan shi ma duka discrimination ne. Nan ga shi ma za su yi combattre shi a gare shi. In ya tafi kotu a cikin constitution na Amurka ba za a ba shi gaskiya ba, tunda na Amurka ba na abu ba, duk da irin power kin da gare shi, iya da house, iya da Senate, iya da waye, American tagun mutane ne, bai iya musu. Kuma deep state kin sai karhin shi. Duk yanda za su yi bai iya musu ne kwa. Mu dai abin da muke roƙon Allah ya kare mu da sharrin shi. Yanzu wannan mass deportation da yake yi, gida gida ne ake bi yanzu ana kama bayin Allah suna guje-guje. A zo a kama mutum lattijo gaban iyalin shi, a sa mai kaca, a daddarme shi kuma da kaskanci, a maida ka ƙasashen ku. Dan mi sai an sa ma mutane kaca? Shine jujoji suka ce Mexico dai kai suka ce ka maida mu mutanen mu, dan mi za ka kasa a kaskance? To African daman wani president kin Afirka ya yi magana ma, Trump ina ruwan shi ma da Afirka? Ga muku nake, babu ruwan shi da Afirka Trump. Trump racist ne. Wannan kati ne wannan, ba ni da wani shakku a game da shi. A cikin administration kin shi baki guda ne Trump ko kun gani wannan Biden yawanci 50% cikin administration kin shi bakaki ne. Minister na defense kin shi waye? Lloyd Austin ne ko? Wannan in kuka ɗauka porte-parole kin shi akwai wanda take magata da suna Karine Jean-Pierre, sai in abin ne Haitian ce, a baki kirin kuka ganta a office kin shi, cabinet kin shi diya bakake ne Biden. A to Trump wani baki guda ɗaya tak ne a cikin cabinet shi, duk yara ne kuma ya ɗauka zai ce zai sa cikin abin sai yake ɗaya ran sa haka nan, wanda ba su da wani experience, yan 18 19. To shi bi ta da kulli ne zai ke musu. Kuma ban kwandanan shi saboda sun bashi wahala zamanin shi, sai da suka sa shi ya yi ta fitsari, duk wani some da zai je a ce mai Mueller investigation kaza kaza kaza, a kama shi. Aka tutturo mishi wayannan matan suka hutu suka sa shi gaba. Shekara kusan nawa yi iya da taurin rai ne ma Trump kwa wallahi, tunda ya tsuho yanzu ya yi kusan shekara 80, in wani ne ma tuni ma za su kashe shi, Chris Kardec, irin abubuwan da suka mishi. To ba barinsu ba zai damu ba, ta kashi ne za a yi ta yi. Shi dan show ne kuma Trump il est transactionnel ne, babu ruwan shi, shi kuɗi ne ke bi. Yanzu wannan da yake cewa normalization da Israel, kama a yi normalize da Israel da les pays Arab, daman Saudi Arabia manafukai ne, ba wani abu ba. Bin Salman iya tare da wannan gashi da suna da shi da Isra'ila, abokin Jared Kushner ne. Jared Kushner beau-fils kin Donald Trump ne, shi yake arman iya Donald Trump wanda ake cewa Ivanka Trump. Kuma iya Trump guda, Laura Trump, ita kuma tana arman wani ɗan Richard La wanda yake Liban, wanda a cikin election kin da aka wanda ya zo ma yanzu ko prime minister kin iya da alaka da su. Donc voilà, shi Trump wannan tunda shi real estate, wannan gashi da suna developer ne, kamar dan gine-gine ne, babu ruwan shi. Yanzu kawai wannan kwangilar ta Gaza ma Trump sai ya ɗauke ta, ina ruwan shi, a maida ta Cote d'Azur da sauransu. Me wannan ba zai taɓa yiwuwa. Me ya ji maganganun ne kamar wancan projet kin na Neom kin ne, Neom da shi Muhammad bin Salman yake da wannan projet kin na projet 2030. Wannan shine tsare-tsaren da za a yi. Wani gida ne, wani gari ne za su yi katabari kamar a bisa kan ruwa, a kusan ruwa, hal aje wajen zirin Gazan duka za a gama. Trump ya ji wannan magana, shi yasa wannan maganar. Ai daga baya kuma ya dawo ya ce a'a, wai da ta in ta kama su tura sojoji za su tura. Daga baya sai dawo ya ce a'a, ba su ba za su tura sojoji, Israel za ta ba su Gaza, Gaza ta Israel ce. Ya yi ta kama kama dai. To Trump il est imprévisible kamar yadda na gaya muku. Me daman na ce yaƙin wani Israel da Palestine ba zai iya batse da shi, amma Ukraine yaki dama ya kare. Da ya zo ma me zai bayan ya ce zai tsaye da yaƙin Gaza, me ya kai? Gashi da suna 2000 ton ya kai ma gashi da suna Israel ya une semaine de cela ya kai musu armament da sauransu, wanda Biden ya yi halting su, Biden ya stoppe ka a basu a lokacin, ya ce sai an yi ceasefire, sai an yi cessez-le-feu na Liban a lokacin da suka kashe wannan gashi da suna shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah. To Biden ya hana shi makamai kafin ya sabka. To amma yanzu da Trump ya zo sai ya bashi. Kuma Netanyahu ya ce ai Trump shine ka ceasefire kin nan. Wannan nace muku maganganu ne suka yi bayan hoge, saboda akwai wani 'yan grand prix, wani 'yan grand coup da suke nan suke tsarawa. To Allah maida musu makircin su. Wannan shine addu'ar da muke yi. Allah maida musu makircin su. Wannan shine addu'ar da muke. To kenan wannan shine ababen da suke faruwa kamar a nan America. Kenan wannan USAID yawanci wanda suke duka ƙasashen duniya tun mardi passé ya ce duka ils n'ont qu'à fermer leurs portes, kuma duka wayannan agent kin wanda suke American da saura su dawo gida. Voilà. To yanzu abin da shahi kenan USAID, a ƙarƙashin ta akwai financement na terrorism, kuma akwai kuɗaɗe daga ƙarƙashin USAID ake ba terrorist. Kamar yadda na ce muku a can baya, akwai wani wannan da hirin da aka yi, kowane sati miliyan 40 ake badawa daga sunan waɗannan les ONG là, sai su je su kai ma terrorist, 'yan ta'adda, kamar irin waɗannan 'yan ta'addar da akwai a Afirka ko kuma a wani guri na Moyen-Orient da sauransu, duka ana ba su. Haka Tulsi Gabbard ta faɗi. Kuma wannan fashin baki na yi shi kafin Tulsi Gabbard da ma ta zo hirin kinta, na muku shi dan kan mu dawo baya, na yi su wa'annan duka a fashin bakin. To wa'annan duka suna cikin ababen da shi Trump ya ce gara a tsaye da USAID. USAID su suka yi finance kin wanda yanda aka yi créer kin wannan le virus là na RNA virus wanda suka yi aka yi créer kin COVID shine kenan. Kuma yanzu shine ga sabon wani flu gashi da suna bird flu da za a yi. Wannan bird flu kin nan shine kama yanzu za ku ga Afirka shi ma sai an kai shi. Yanzu za su huddo wani babban abu ne ƙarshen ta, tunda ba za su bar shi ba haka ba. A can lokacin da suka so su da Trump suka huddo COVID, to a yanzu za su huddo wani sabon malati. Ku tsaya dai ku gani. Eh, za su huddo wani sabon malati, kamar yanzu a nan ma an fara zancen shi. To sai ya je Afirka, sai ya je Europe. Shine suke ce ma bird flu wannan, kama abin da ake ce ma grippe aviaire. To wannan shi za su huddo shi, za su huddo shi. Grippe aviaire kin za su huddo shi. Eh, tunda grippe aviaire wani pathogen ne na H5N1. To wannan daman dans le passé ya faru ko a can gida a Niger, ina gani 2006 ne ya yi apparaître a Niger. To kuma wannan c'est un virus wanda qui peut être vraiment transmis à l'homme, iya abin ne ya yi contaminer kin mutane da sauransu. To Afirka ƙarshen ta sun kai mu shi, Allah kawai kiyaye. Yanzu wannan da suka ga yi zai tafi da su duka wa'annan yan deep state kin ba za su bari ba. Wannan abubuwan da muke hasashe ne a cikin wannan siyasa ta ƙasar wannan da ta duniya, abin da yake tahiya. Allah kare mu da sharrin shi zawwal Trump, alherin da yake tattare da shi Allah sada mu da shi. Amma wannan abubuwa da ya bujuro ba ƙyale shi ba za su yi. Za su yi abubuwan da za su cakula duniya. Avec COVID sun so su mai da duniya gaba ɗaya kowa koma aiki a gida. Daga ƙarshe dai aka gane su, aka yi ta conspiracy theory, aka yi ta tona asiri. A nan ya kai ya da a lokacin nan ko a Twitter in kai magana ka wannan a bisa kan COVID, sai a ce maka conspiracy, wannan conspiracies ne kai, kaza kaza, kai dan tonan asiri ne, wai wai, hal ya kai muka gane. Tun da aka huddo COVID a nan na gaya ma mutane, wani suka ce, "A kai dai da kutar on DC CC la." Na ce ku je ku yi ta yi. Sai daga baya aka dawo. A kullum mu sai mun gaya ma mutane da wuri, mu ce musu gashi gida aka hana malamai su yi sallah, aka yi ta kishi, hal imammai aka yi ta fasa ma baki da sauransu. Daga nan muka ce muku ƙarya ce, sarrafa ne. To yanzu ma Allah kiyaye kawai. To yanzu nan gashi da suna grippe aviaire kin déjà a nan Amurka sun fara zancenta, kuma kwanan nan kwa fara ji Afirka an ce an fara ganin kakinta. Allah ya kare mu daga sharrin wannan ababe da suke iya faruwa a cikin waɗannan 'yan kwanaki da zawon shi wannan bawan Allah Trump, yanda da suka so su tafi da shi suka yi kiran corona saboda su hana mutane su huto a tayi a yi zaɓe. Aka je aka yi a gida, suka sayo Biden. Yanzu sun da sun rasa yadda za su yi, da sun so su yi magui, abin ya gaza kenan. Yanzu gara a bar shi, in ya hayo an san kuma yadda aka yi da shi. Allah kawai ya kare, Allah ya hudda mu daga cikin wannan sharri na irin waɗannan mutane, waɗannan annamimai, waɗannan iblisai na duniya. Allah kare mu daga sharrinsu. To wannan shine coronavirus. Ai c'est un nouvel ordre mondial suka so su yi établir, wanda zai koma allurar corona da za a riƙa yi, kowa a sa mishi wani kamar wani chip ne a jikin shi, kamar wata carte ce mutane za su riƙa yawo, komi zai koma A bisa kan carte ne za a yi shi. Kuɗinka ba za ka gan shi ba, kamar irin yadda ake wannan cryptocurrency da wani mai. Duka wannan abubuwa ne wanda ana so duniya a yi electronize kinta da sauranta. To African mu ya zami mu da ilimin ma yanzu ba mu da komi, ban ma kerawa. To shi yasa kalubalen da yake gaban Afirka yanzu shine neman ilimi. African mu nemi ilimi, kere-kere, industrialisation. To wannan shine revolution kin da take gaban mu yanzu. Yanzu dai mu samu kwanciyar hankalin tukan, mu zamana da kawal mu a yanzu. In ya so sai a fara zancen revolution kin industrial da sauransu. To Allah sa mu dace. Don haka wannan shine yawanci duka irin ababen da suke faruwa yanzu a duniya. Yanzu a nan tun da Trump ya zo, na ce muku abubuwa sun wannan accident na jirgi guda uku aka yi. Aka yi guda a Washington semaine passée, aka yi wani a nan Philadelphia, nan ga itakin da nake Pennsylvania. Shekaran jiya an yi wani. Saboda mi? Ya da yawa mutane ya yi ta fire kinsu, surtout waɗanda suke aiki na les fédéraux da sauransu, kuma hallo da waɗansu waɗanda suke ma'aikata waɗanda yake gani baƙaƙe ne, duk an hudda su daga aiki. Ya kai insuffisance na ma'aikata, ya yi ma'aikata suka yi karamci a aéroport, jirage waɗanda suke ba su control da sauransu suka rage. Wani mutum guda ne ba zai iya ba, hal ya kai aka yi crash da wani helicopter da wani jirgi a Washington, suka yi crash, wajen mutum 60 suka rasu. Ba a jima ba a Philadelphia, washe garin Philadelphia kuma wani jirgi ya zo ya hwaɗi, ya ɗauko ɗan malati. Shi ma shekaran jiya wani jirgi ya hwaɗi. Wanda suke ba su wannan hannu babu. Trump ya fara kinsu kalkashin wayansu abubuwa da suka zo aka yi wani DEE, shine diversity, inclusion and integrity da sauransu, aka hudda shi. Shi ma nan duka abubuwa ne na kabilanci ya kawo. Tunda wannan da aka sa shi dan a hana kabilanci ne. To yanzu Trump da ya zo sai ce a hudda shi saboda ya kuntata ma les minorités da baƙaƙe da sauransu. To yanzu yawanci ma'aikatan na aéroport wanda suke control kin na jirgi, wanda suke bada hannu jirgi kaza, babu, sun yi karamci. Kawai jirage yanzu collision suke yi, suna ta kwatsuwa da juna, jirgi suna ta faɗuwa. A yanzu kwanaki kwanaki wannan ma les aéroports mutane tsoron shiga jirgi suke, saboda jirgi wajen uku yanzu tunda Trump ya hayo suka yi crash, suka faɗi, mutane suna mutuwa sakamakon karamci na ma'aikata. Yanzu ma'aikata diya an kori mutane, waɗansu da kansu sun gudu sun bari. Les immigrés waɗanda ba su da takardu sun yi karamci, waɗansu guraren aiki dole za su rihe saboda iya korarsu, ana kankama su. Mutane ana bi ma'aikata ma'aikata ana kamawa. Gidanka za a zo a kama ka, a sa maka kaca a wannan kinka. Shine Make America Great Again. Za mu gani, Allah kyautata. Akwai kalubale da yawa, musamman mu da muke wannan ƙasashe. Ku taya mu addu'a, Allah ya kare mu daga sharrin shi wannan Donald Trump kin. Alherin da yake tattare da shi, iya da alheri, ba baya da ba, amma sharrin shi ina ga yayi alherin shi yawa. Mu dai muna fatan Allah kare mu daga sharrin shi. Alherin da yake da shi, Allah ya sada mu da shi. Allah ya kare kuma duka bayan Allah da suke ƙasar wannan da sharrin shi wannan bayan Allah. Amma kuma tahowar shi za ta zo da ƙalubale, saboda su waɗanda yake nema ya yaƙa ba barin shi ba za su yi kenan, za su ƙirƙiro wani babban al'amari a duniya. Allah kawai kiyaye. Mi ta addu'a, komi iya faruwa. Kamar wannan magana da na muku ta grippe aviaire kin wannan za ta iya gama duniya nan da 'yan watanni. Allah kiyaye. To zan dasa aya daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓa harshe da shaidan. Wannan grippe aviaire yanzu a inda ake samun ta cikin kaji. Yanzu za ku ga kaji sun fara malati kamar cogoma ko wasu abubuwa. To ku bar ka a ci su. Wani in ya ci kazar zai iya mutuwa saboda virus ne wanda yake contagieux ne da sauransu, kuma iya contaminer kin mutum, kuma wani mutum ya contaminer wani mutum daga yawu daga sauransu. A kiyaye. Yanzu daga kaji ne kuma da tsuntsaye, duk wani ko kaza ko tattabara ko tsuntsuwa ko zabuwa ko agwagwa, duka suna iya samun wannan virus kin. Allah kawai kare mu. To virus ne wanda na ce muku daman dalle fase an taɓa samun su a Niger. To yanzu zuwa ɗan lokaci ƙarshen ta a fara samun su a cikin Afirka, shine H5N1. To Allah ya kare mu daga sharrin da wannan al'amura suke kumshe da wannan zawa na shi wannan Trump. Tun da ya ce zai sake duniya, to su wanda suke iblisan duniya, 'yan faran mason babarin shi ba za su. Ils vont pas les laisser tranquilles. Ils vont créer des trucs. Allah kawai kare. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai in Allah ya ƙara sada mu a wani karan. Kuma Allah ya kare kasashenmu na AES, Allah ya kare ƙasar mu ta Niger daga sharrin masu sharri, daga sharrin makiya na ciki da na waje. Wannan ƙungiya da aka dora, wannan commission wadda za ta kula da babban taro na ƙasa, Allah ya taya ku riko, Allah ya kama muku amanar da ƙasa ta baku, Allah ya baku ikon sabke shi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.